الظالمين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau za mu faɗi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsawata wa wannan al'umma, wanda gashi annabi ya shuɗe a wannan duniya, amma ga al'amura suna ta faruwa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da bayani. Wannan ke nuna maka tabbas annabi annabin ƙarshe ne, kuma annabi ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake ji da shi. Babu wani alkhairi a duniyar nan face sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nusar da al'ummarsa, kamar yadda babu wani sharri sai da manzon Allah ya tsawatar da wannan al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa wata fitina za ta tunkaro a ƙarshen zamani a bibiye da juna, a bibiye da juna. Idan wannan ta shuɗe, sai wannan ta biyo bayanta. Idan wannan ta shuɗe, sai wannan ta biyo bayanta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Sai gashi muna raye, ɗaya daga cikin fitintunu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a kayanta, sai ga ta tare suke ba a wannan zamani. Duk da cewa matsala ce kadima, ta daɗe, malamai sun yi raddi, malaman sunna sun yi iya iyawarsu akan cewa su ga sun yaƙi wannan al'amari, amma sun yi iya iyayensu, abin ya yi kamar ya tafi, sai gashi a wannan lokaci ya sake dawowa, musamman ya tunkaro matasanmu, matasan musulmai masu albarka. Wace iriyar fitina ce wannan? Ita ce fitinar inkarin sunna, ita ce fitinar yaƙi cewa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya ce ya dogara da Alƙur'ani kadai, abin da ya samu a cikin Alƙur'ani da shi ne zai yi wato aiki, ba tare da ya yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To duk masu irin wannan da'awa, mun sani cewa matsala ce kadima ga ɗaliban ilimi. To amma malamai sun yi iyayensu wajen yaƙar wannan wato fitina. Ta riga ta shuɗe, sai gashi a wannan zamani ta sake dawowa. Ga masu bibiya wato kafafen sada zumunta na wato zamani, suna ganin malamai kusan guda biyu ko guda uku da suke yawan yada wannan da'awa, wacce duk wanda yake bibiyar wannan da'awa tasu, yadda suke batattu, to shi ma an ya sake haka za su batar da shi. Allah ya kiyashe mu. Da'awa ta cewa kawai kai abin da ka tara a cikin Alƙur'ani shi za ka yi amfani da shi, ka yakice sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wannan kuskure ne. Duk mai yin haka kuma ba addini yake yi ba, domin addinin Allah da Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi, to baya yiwuwa sai ka hada da Alƙur'ani, sai ka hada da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi akan wannan addini. Sa'ilin nan ne addinin ka yake cika. Ko da ka kawo masa hadisi, ka ce Imam Bukhari ko Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, a'a, su a wajensu tatsuniya ce. Har akwai wani suna ma da ake gaya musu, ko a ce addinin Kala Ƙato, ko a ce addinin wato Mai Tatsine. Wannan duk suna ne da ake jinginawa zuwa gare su waɗannan mutane ɗin. To amma dai ƴan uwa musulmi, mu sani wannan ba tafarki ne wanda zai ɓalle da mu tafarki madaidaici ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga wannan fitina. Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama gabanin zuwansa ya zo ya tadda wato mutane a cikin ɓata, suna rayuwa kamar dabbobi. Kai, wasu malaman suka ce sun fi dabbobi ɓata ma, ba su san Allah ba, ba su san yaya za su bautata wa Allah ba, sun riga sun ci kuɗi da shirka da abubuwan ɓarna na zahiri da na baɗini. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wannan al'umma tasa, sai ya turo manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzo Allah ya zo da bayani na Alqur'ani, ya zo ya fassara wa mutane Alqur'ani. Mutane suka shigo cikin hayyacinsu, suka koma suna bautata wa Allah subhanahu wata'ala, suka san me Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da shi, suka san abin da idan suka aikata Allah subhanahu wata'ala zai yi fushi da su, suka san yadda za su bautata wa Allah subhanahu wata'ala, Allah kuma ya alƙawarin sakanya musu da sakamako wanda yake gwaggwaba. Suka san menene Allah subhanahu wata'ala baya so, suka bijire masa. Annaban rahama sallallahu alaihi wa sallama ya fitar da wannan al'umma da umarnin Allah subhanahu wata'ala daga cikin duhu na kafirci zuwa haske na musulunci.
Daga cikin wato kafirci zuwa imani, daga cikin rashin sani zuwa wato ilimi, hakan nan daga bata zuwa shiriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya seta wannan al'umma, wannan jama'a tasa akan sunna madaidaiciya, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani alkhairi sai da ya nusar da wannan al'umma, kamar yadda babu wani sharri sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar mana a cikin al'amuransa. Shi yasa ma Allah ya ba mu labari yake cewa haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai ko ya yi baiwa akan muminai sa'ilin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu da wani katafaren manzo daga cikinsu. Manzon nan da ya zo ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta wannan al'umma ayoyin Allah subhanahu wata'ala, yana tsarkake su daga shirka, wa yu'allimuhumul kitaba, yana koya musu alqur'ani, wal hikmata, da hadisansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce ko da dai mutane sun kasance gabanin zuwan manzon Allah suna cikin fata mabayyani. Ashe duk mutumin da ya ce zai riƙe alƙur'ani kaɗai ya ƙyale sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wannan ya ɓata ne kuma ya ɓatar da wasunsu. Manzo ne fa annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce duk wanda ya bisa tamkar ya bi Allah subhanahu wa ta'ala ne. Domin bin manzon Allah bin Allah ne, to idan baka bi manzon Allah ba kenan wa kake bi? Shi ne abin da za mu tambaya a karan farko. Da haka sahabbai suka kankame wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka bibiye shi, suka koyi ilimi, suka koyi addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ma suka zo suka koyar da wato almajiransu, su ne wato tabi'ai. Kai har abin ya zo zuwa gare mu a wannan zamani da dukkanin wanda yake bibiyar su da wato kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Suka bi umarnin manzon Allah, suka nisanta daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hane su, ya tsawatar da su, suka gaskata cikin abin da ya ba da labari. Don haka malaman sunna ba za su gushe ba akan da'a ga Allah da da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa ranar tashin alkiyama. To abin mamaki yayan uwa, mu tambayi waɗannan mutane mana, shin suna da awar alƙur'ani, alƙur'ani, alƙur'ani? Shin ba Allah ne ya yi umarni a cikin alƙur'anin ba da cewa ai wa manzon Allah da'a? Allah ne ya yi umarni a cikin alƙur'ani ya ce ya ku jama'a, fattaqun naran lati uiddat lil kafirina, ku ji tsoron wuta wacce Allah subhanahu wataala ya tanade ta domin kafirai. Mun sha faɗa, in ka ga mumini musulmi a cikin wuta ba komai ya kai shi ba, tsaye gumi ne ya kai shi, domin ba a riga an halice ta da shi ba. Allah ya riga ya gaya mana ya ce uiddat lil kafirina, an tanade ta ne ga wato kafirai. Sai Allah ya ce wa atiullaha war rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, la'allakum turhamuna, dan ku samu wato rahamar Allah subhanahu wata'ala. Shin ba Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani ba? Ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi manzon Allah da'a, ku yi wa majibanta al'amuran ku da'a. Idan wani abu ya cakuɗe muku, ya rikice muku, kuka samu saɓani, Allah ne ya ce ku mai da shi zuwa ga littafinsa. In ba ku samu ba, ku mayar da shi zuwa wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su ne hadisansa masu albarka. Amma fa in kun kasance kun yi imani da Allah, kun yi imani kuma da ranar lahira, wannan shi ne yafi alkhairi a wajen. To yayin da ka zo kake da'awar alqur'ani zalla, shin anya kuwa addininka ya cika? Anya kuwa kana so ka gamu da Ubangijinka lafiya? Yaya za a ce mu ƙyale sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ƙyale yi masa da'a, alhalin da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah da'a ce ga Allah? Yaya za mu ɗau ɗaya mu bar ɗaya? Wanda ko kalmar shahada ka zo yi za ka musulunta, in ka ce la ilaha illallah ka tsaya iya nan kurum, addinin ka bai cika ba. Dole sai ka hada da me? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To ashe kai da kake da'awar karɓi alƙur'ani kaɗai, me yasa da ka zo musulunta, da ka zo karɓar kalmar shahada baka ce kawai la ilaha illallah ka tsaya ba? To yan uwa musulmi, wannan da'awa ce da'awa babila, wannan da'awa ce wacce take ba ta da asali a cikin addini. Dan haka mu sani kafirai fa yan uwa musulmi Su ne waɗanda suke saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane. Su ne manzon Allah zai ba da labari su ce su ba su yadda ba. Shi ne manzon Allah zai yi magana su ce ba haka ba ne. Su ma ba wai dan ba su san manzon Allah gaskiya yake ba, kawai saboda tsananin kafirci Allah ya riga ya yi mai ya yi yunki a cikin zukatansu, ba rama ba za ta shiga ba. To yaya ne mumini zai yadda ya kamanceceniya da waɗannan kafirai? Yadda su suke kyamatar addinin manzon Allah, kai ma ka zo kana kyamatar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to menene bambancin ku? Menene bambancin ku? Shi sa ba Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, wala tawallau anhu, kada ku juya baya ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa antum tasma'una, alhalin kuna jin abin da ake karanta muku na ayoyi da hadisan manzon Allah. To in kafirai sun bijire, kai kuma menene matsayinka wanda ka zo ka bijire a bayan kafirai? Allah ya ce kada ku kasance kamar waɗanda suka ce ya manzon Allah mun ji, amma kuma sai suka yi kamar ba su ji ba. To wai shin mai da'awar wannan aƙida bai san cewa yana bijirar da kansa ba ne ga fitina, yana barin shari'ar musulunci da kaɗan da kaɗan har wata ran ya zo ya kafirta ma baki da? Allah ne bai faɗa ba, ya ce masu saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su shiga taitayinsu, su shiga taitayinsu, masu saɓa wa manzon Allah su shiga taitayinsu, ko dai wata gagarumar musiba ta same su a gidan duniya zahiri kowa ya gani, aw yusibahum azabun alim, ko kuma Allah ya musu talala ya ƙyale su ya musu jinkiri, to azaba mai raɗaɗi tana can za ta riske su a ranar alkiyama. Menene riba? Ka zo ka yi shekara 60, 70, 80, ka gino addini, kuma da ƙarshe ka zo ka ɓata shi. Maza Allah ya gaya mana cikin hadisi, mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwarsa ta tsawaita kuma ayyukansa suka yi kyau. Mafi sharrin mutane shine wanda rayuwarsa ta tsawaita amma kuma ayyukansa suka lalace. Amma mutum ya kai shekara 70, shekara 80, wai yana da'awa, yana da'awa, ba na son kama suna, amma duk mai bibiya social media, musamman wanda addini ya damu da shi na.
Ba za mu san shi ba, ba za mu gane shi ba sai ka
Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam.
Shine za mu bi mu gane.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To malam ya umarce ni dan ambata, kuma ba laifi ba ne, tunda muna so mu yi gyara ne. Akwai wani bawan Allah da ake kiransa wai shi Dan Gungu, haka na ji suna ce masa. Akwai wani mabiyinsa wai shi Yahaya Masussuka, da ire-irensu. Suna nan suna yaɗa wannan aƙida, suna nan suna yaɗa wannan aƙida ta cewa a ƙyale sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a riƙe Alƙur'ani kur. Domin duk waɗannan hadisai ƙarya ake yi wa manzon Allah, manzon Allah bai faɗa ba. To shin wai wannan hankali zai ɗauka a ce Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tsawon shekara 23, manzon Allah kawai ya zo ya shiru da bakinsa, bai ce komai ba? Wannan hankali salimi zai ɗau wannan? Hankali lafiyayye zai iya gamu, zai iya yadda da wannan abu? Kenan da aka aiko shi da Alƙur'anin, kawai zuwa ya tura shi ga mutane, ya ƙyale su korom, kowa ya abin da ya ga dama. To me hikimar aiko shi kenan? Me hikimar aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Manzo Allah rayuwarsa komai da ka sani koyarwa ne na addini, har ya koma ga ubangijinsa subhanahu wataala. Allah ya faɗa bai ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah baya faɗa, Allah ya riga ya tsarkake baki, sai abin da yake na addini, sai gaskiya. Ba iri na ba ne, ba irin ka ba ne. Manzo Allah duk abin da ya faɗa koyarwa ce ta addini, ko yayi a aikace ko ya furta da bakinsa sallallahu alaihi wa sallama. Amma kuskure ne mutum ya dinga bibiyar din wannan aƙida har ya dinga tinkawo shi duk abin da babu shi a cikin Alƙur'ani shi kurin ba zai aikata ba. To wannan yana jefa kansa ne ga hallaka, yana hallakar da kansa ne tun kafin a je wato a lahira. Allah ta'ala ya kare mu. Mu sani bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala fa ya ambaci wato farille a cikin Alƙur'ani, ya ambaci wato shari'a a cikin Alƙur'ani. A dunkule wane ne ya yi bayanin ta ne?
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah a cikin Alqur'ani ya ce wa anzalna ilayka dhikra, ya manzon mu sallallahu alaihi wa sallama, mun saukar maka da wannan wato Alqur'ani ne litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, dan ka bayyana wa mutane abin da aka sauka musu da shi. Kana bakin fata duk nunu da kai, yaushe za ka fahimci Alqur'ani? Balarabe ne kai, balarabe ne kai. Larabawan ma da ake saukar da Alqur'ani a wajen sai sun je wajen manzo Allah ya musu bayani. Amma kai kana bakar fata, dan bakar fata, ka zo ka ce wai kai abin da kike Alqur'ani kullum shi za ka ɗauka. Manzo Allah tun da ya zo duniya bai ce ga wani hadisi nashi ba. Ai na wannan rayuwa za ta yi? Yaushe za mu zauna lafiya bayan Allah? Yaushe ne za mu zauna lafiya? Allah ya gaya mana wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Eh, waɗanda suka jawo fitinar Allah idan ya tashi ba su kaɗai zai azautar ba. Da kai da baka yi ba, da kai da baka tunatar ba, da kai da baka yi wa'azi ba, wallahi sai ka haɗa da kai. In kiyama ce ma ta zo, kowa a tashe shi aladi yake. To ya kamata mu kiyaye, ya kamata mu koma makaranta, ya kamata mu riƙe addini daga wajen waɗanda suka san addini, sai mu zauna lafiya a cikin rayuwarmu. Allah ya ce ai sallah. Da za ka tambaye su, su waɗannan mutane suna yin sallah biyar a rana, a ina ne Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa a raka'a 17 a wuni da kwana? A ina ne? Alƙur'ani min gilafin ila gilafin ba inda Allah ya kawo wannan magana. Me yasa suke raka'a sallah huɗu, azhar raka'a huɗu, har su zo su sallar juma'a raka'a biyu, har su yi la'asar raka'a huɗu, asuba raka'a biyu? A ina suka gani? Ai da awa suke ta Alƙur'ani. A ina suka ga wannan raka'o'in har suka san me ake karantawa a cikin Alƙur'ani a cikin raka'a idan za a yi sallah? Manzo Allah ya bayani. To da ka sai su daina sallah kenan, tunda babu sallar da suke yi raka'o'in, adadin raka'o'in a cikin Alƙur'ani. Sai mu tuhume su da yaya suka samu. Allah ya ce wa atu zakata, mu ba da zakka. Ka san yadda zaka ba da zakka ne? Ka san abubuwan da ake fitar zakka a kansu? Ka san abubuwan da ba a fitar musu zakka? Manzo Allah ya zo ya bayani. To in baka bibi sunnar manzo Allah ba, ta yaya zaka gane? Allah ya ce wallahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Allah ya yi magana akan aikin hajji a cikin Alƙur'ani. Ta yaya? Yaya kasan ga daga inda ake ɗaukar ihrami? Yaya kasan in ka je ga abin da zaka fara yi? Ta yaya kasan ka je ga abin da zaka ci gaba da yi? Yan uwa musulmi, mu shiga taitayin mu, mu shiga taitayin mu. Allah ya ce fa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Wanda ya riski watan azumin watan Ramadana to ya azumci azumi guda nawa? A cikin Alƙur'ani ka gano guda 30 ko 29 a ciki ka gano? Ina tambaya. To wahayi ne daga shedan kenan kake bin sa, tunda baka bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya shirye da mu. Wannan aqida ɓatacce, Allah subhanahu wataala ya kare al'ummar musulmi. Ɗan uwa musulmi, kyakkyawan abin koyi ya kasance ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ba ga kowa ba, ga wanda yake fatan gamuwa da Allah subhanahu wataala lafiya, yake so ya je lahira, ya kuma ambaci Allah ambato mai yawa. Da haka yan uwa musulmi, kada mu ɓata lokacin mu mai riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin ita ma wahayi ce daga wajen Allah ta'ala. Wahayi ce daga wajen Allah subhanahu wataala. Manzon Allah shi ke fassara Alqur'ani har ka fahimta, ka zo ka yi abin da zaka yi shi. Kuma jijjige ne, ginshiki ne na biyu cikin wato wannan addini namu, domin Allah ya ce idan baka samu abin a Qur'ani ba, to ka koma ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah fa baya faɗa sai abin da yake gaskiya, ba iri na ba ne, ba irin ka ba ne. Manzon Allah baya ƙarya. Abin da ya faɗa shekara aru aru gashi yanzu ya sake dawo bana. Kai ma kakan yi mafarki, kuma a zahiri ka ga mafarkin naka ya tabbata. To wa aka aiko maka gina? Manzon Allah za mu ajiye maganarsa, ka ce ba abin da ya faɗa, kai kuma dan me idan ka karanta Alƙur'ani kake fassarawa? Na manzon Allah za mu ajiye kai mu dauna ka? Kenan kawai abin da zaka shine da ka karanta Alƙur'ani sai ka jawo bakin ka kai gum, tunda haka manzon Allah ya koyar. Amma ka ce za ka yi mana ƙarin bayani, kai kuma daga ina ka samu? Daga ina ka samu naka, tunda ka ce mu ajiye na manzon Allah? Musailamatul Kazzab ma yayi ya gama, yayi ya gama.
Ƙabilarsa ta Rabi'a ta ce, kai, wannan abin da kake faɗa na Muhammadu mun san gaskiya ne, amma kai wannan duk da dai a ƙabilar ku kake, za mu iya mara maka baya saboda ƙabilanci, amma dai wannan abu idan ka fita da shi za a yi maka dariya. Yan wa musulmi, mu riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu riƙe ta gamgam, ita ce matsera, ita ce wato abin da za ta tseratar da mu zuwa wato samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare iyalanmu, ya kare al'umma musulmi gabaki ɗaya. Da haka saboda wani lokaci a nan za mu dakata. Mun iyaye su kula da 'ya'yansu. Akwai matasa suna nan suna yawo irin wannan aƙida. Ka san suwa 'ya'yanka suke bi, ka san a wajen wa 'ya'yanka suke yin karatu, domin kada a ɗauko guba a shigo maka da ita cikin gida. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ibadallah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام. عباد الله, ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.